Al-Lahzatul Akhira na Dr. Muhammad As-Sawi ya ce akwai wata matashiya, ranar aurenta, ranar bikinta, tana amarya, kawai sai aka gayyato wato masu kwafir wanda za su gyara mata gashi, aka gayyato wanda za su yi mata makeup, aka gayyato wanda za su yi mata ado. Kawai wa'annan sun zo suna aikinsu, wasu na gyara mata gashi, wasu na yi mata makeup, wasu na tsara jikinta, ana dai mata ado. Sai ga lokacin sallar mangariba yayi, sai ga lokacin sallar mangariba yayi, sai ta ce musu lallai fa yanzu abin da take so a za ta tashi ta yi sallar mangariba, saboda lokacin mangariba bai da tsawo. Ta ce lokacin mangariba bai da tsawo, lallai a ƙyale ta yanzu ta tashi ta je ta yi sallah. Masu mata ado suka ce ai yanzu adonki zai zo ya ɓaci, aikin da muka gina yanzu za ki zo ki rusa. Idan fa kika je kika yi alwala, ruwa zai wanke wannan makeup din. Idan kika shafi kanki, abin nan gyara gashin da ake miki zai lalace, adon zai ɓaci. Yanzu ki bari bayan an je an yi shagalin wato auren naki, an gama biki da waye, sai ki zo ki wanke jikinki, ki alwala, ki sallah. Ta ce la, sai ta yi sallah. Suka ta ƙoƙari su hana wannan yariyan tashi ta yi alwala ta yi sallah, ita kuma ta ƙi sauraron su. Da shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljani suka haɗu da ogansu shaiɗan, suka yi ƙoƙari su wannan yariyan huɗu ba, saboda wannan yariyan tana kan istiqama, tana kan hanyar Allah. Wallahi bata karɓi huɗubar su ba, ta ce wallahi sai ta tashi ta yi alwala ta yi sallah. Suka ce aikin su zai ɓaci, ta ce sai dai aikin nasu ya ɓaci, amma ita ba za ta ɓata tsakaninta da Allah ba. Daga ƙarshe din da suka ga yarinyar nan ta nace, shi suka yi mata wani huɗuba na shaiɗan, suka ce to yanzu ki yi taimama, sai ki yi taimama, ki tashi ki je ki wato ki yi alwala ki sallah. Ta ce taimama, ai ban da uzuri na yin taimama, me ke damuna, babu ruwa ne, ban da lafiya ne. Ta ce wallahi ba taimaman da zan yi, alwala zan yi. Da suka ga ta nace, suka gama zai zaginta da jin haushinta, bata kula su ba. Wannan matashiyar ta tashi ta je ta yi alwalanta mai kyawu, ta tashi ta tsaya gaban Ubangiji mai girma da ɗaukaka, tana sallah, tana sallah. Malam, da ta zo raka a ƙarshe, cikin ikon Allah ashe ajalinta ya zo, ashe a lokacin za ta mutu. Shaiɗanun mutane da aljani suna ƙoƙarin sa ta da ta yi mummunan ƙarshe, ta ƙi yin sallah, ta je Allah ta'ala ya caje ta akan wannan aikin ta ya lalace. Allah ya taimake ta tunda tana kan istiqama, tana kan hanyar Allah, dama tana kulawa da sallar ta. Sai Allah ta'ala ya taimaka mata, ta zo ta tsaya a sallar nan, tana sallah. A cikin sallan sai zuciyarta ya buga, wallahi ta faɗi ta bar duniya, ta koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, ta mutu cikin sallah. Ranar tashin alkiyama za ta tashi gaban Allah tana sallah, za ta tashi gaban Allah tana Allahu akbar, tana cewa sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. Za ta tashi gaban Allah tana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Ta kyakkyawan ƙarshe. Saboda me? Saboda dama ƙarshe mirasu sawabiq, da amma ƙarshe mutum na cin gadon abin da ya shuka ne a rayuwarsa. Wannan yariyan ta shuka kula da sallah a rayuwarta, ba ta wasa da sallah, tana sallah akan lokaci, tana tsaye akan tafarkin Allah, tana kula da addininta, ba ta wasa da addininta. Yayin da ta zo mutuwa, shaiɗanun mutane da aljani suka yi ƙoƙari domin su sa ta ta yi wasa da sallah, ta yi mummunan ƙarshe. Amma saboda a rayuwarta dama tana kulawa da sallar, sai Allah ta'ala ya datar da ita ta tsere tarkon mutanen nan na wato shaidanun mutane da shaidanun aljani. Ta tashi ta yi sallah, tana cikin sallar kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ranta. Allahu akbar, ta yi ƙarshe mai kyawu. Insha Allah ana kyautata mata zaton 'yar aljanna ce. Allahu akbar. Don haka ‘yan uwa, duk mutumin da ya tsaya akan tafarkin Allah, ya gyara zahirinsa da batininsa, ya bi Allah sau da kafa, wallahi ƙarshensa baya muni, ƙarshensa yana kyawu. Duk mutumin da ya gyara zahirinsa da batininsa, ya tsaya akan istiqama, saboda Allah ta'ala ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.